Wannan kuma ya biyo bayan wani abu da aka yi min ni da kaina na shiga cikin zarafi na da haƙoƙina, inda aka kama ni aka ɗaure ni ba da haƙƙi ba, kuma har sai ne wasu awowi a cikin komai 'yan sanda. To saboda haka bayan na fito kuma aka ce ba ma zan tsaya in yi magana a tsaye ba, sai dai in tsugunna in yi magana a gaban DPO. Wurin lauya, ina buƙatar lauya ya ɗauki case ɗina ya mun case ɗina, sai aka ce ai sai na ba da wasu kuɗaɗe masu yawa. A lokacin wurin ₦80,000 lauya ce zan ba da kafin a iya rubuta min takarda zuwa gurin kwamishinan 'yan sanda. Ni kuma na ga 80,000 ya min yawa, saboda haka sai to da ba da wannan kuɗi bari in je in karanta law ɗin ni ma ni da kaina. To haka na to salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni sunana Abba Hikima, amma an fi sani na da Abba Hikima Fagge. Ni haifaffen wannan gari ne na Kano, kuma an haife ni a cikin 1980s. Sannan na yi makaranta ta a nan wata makaranta da kiranta Kuka Primary School. Sannan na tafi Muhammad Vice Adamu, inda na yi junior secondary school ɗina a nan. Sannan bayan da na tafi Kano Day Science College, inda na gama karatu na secondary a nan. Sannan bayan wannan na shiga Jami'ar Bayero, inda na karanta biological science, kuma na gama digiri na na farko a ɓangaren abin da ya shafi plant science. So bayan wannan kuma na ga ya kamata bayan wani abu ya faru in koma in karanta digiri a law na biyu, kuma na koma ne digiri na a law. Wannan kuma ya biyo bayan wani abu da aka yi min ni da kaina na shiga cikin zarafi na da haƙoƙina, inda aka kama ni aka ɗaure ni ba da haƙƙi ba, kuma har sai ne wasu awowi a cikin komai 'yan sanda. To saboda haka bayan na fito kuma aka ce ba ma zan tsaya in yi magana a tsaye ba, sai dai in tsugunna in yi magana a gaban DPO. Saboda haka wannan gaskiya kusan shine abin da ya fara haɗa ni da 'yan sanda, wanda a gurin nake ganin cewa sun yi min abin da ba daidai ba. Kuma bayan na je gurin lauya, ina buƙatar lauya ya ɗauki case ɗina ya mun case ɗina, sai aka ce ai sai na ba da wasu kuɗaɗe masu yawa. A lokacin gurin ₦80,000 lauya ce zan ba da kafin a iya rubuta min takarda zuwa gurin kwamishinan 'yan sanda. Ni kuma na ga 80,000 ya min yawa, saboda haka sai to da ba da wannan kuɗi bari in je in karanta law ɗin ni ma ni da kaina. To haka na tafi na siyo JAMB, ne sabuwar JAMB, ne sabuwar jarrabawa, ne komai da komai. Kuma Allah ya taimake ni na fito a farko farko na mutanen da suka samu admission su karanta digiri a fannin law, ma'ana shari'a kenan. A shekara ɗaya, biyu, uku na karatuna na karatun law, kusan ni ne best student ma, ɗalibi mafi ƙwazo a makaranta. Sakamakon na saka abin a raina, kuma ni digiri na biyu nake a lokacin da wasu ke na ɗaya. Duk da cewa na gama digiri na farko a ƙananan shekaru, wasu ma ba su ɗauka cewa digiri na biyu nake ba, saboda da yawa daga cikin ajin mu a digiri na biyu sun girme ni. To kuma amma dai haka Allah ya taimake ni na zo na gama wannan karatu, kuma na tafi karatun daga na tafi makarantar koyon aikin lauyanci da ke Lagos, wanda a nan na samu abu da ake kiransa BL. Bayan na samu LLB a Bayero, na je na nemo BL a nan. To yanzu haka ina ma digiri na masters a ita wannan makaranta dai, a shi ɓangaren public law, ma'ana shari'a da ta shafi mutane gabaki ɗaya. Kusan wannan abu da ya faru da ni shine abin da ya sa na ga cewa to ya kamata ni ma in shiga cikin haƙoƙin, in shiga cikin sabgogin wa'anda ake shiga cikin haƙoƙinsu na ɗan adam, because ni da kaina an yi mun. Kuma wannan shine ya sa za ku ji muna yawan magana akan 'yan sanda, jami'an tsaro da sauransu. Baƙin su muke yi ba, Allah ya sani, kuma mun san cewa in ba su za mu iya rayuwa ba, amma akwai abubuwa da yawa da suke wanda ba daidai ba, wanda sai an gyara shi. Kuma na shiga cikin zarafin mutane, wanda ni da kaina abin da suka mun din ne yasa ma na koma na karanta abin da na karanta, kuma nake tsayawa mutanen da nake tsayawa. Alhamdulillahi, a cikin shekarun nan da muka yi mana wannan aiki, mun samu, duk da cewa bai kamata mutum ya faɗi abubuwan da ya samu ba, amma mun samu nasarori da dama na taimakawa da taimakon Allah gurin karɓawa jama'a haƙƙoƙinsu. Wannan mutanen da aka shiga cikin haƙƙinsu kenan a wannan ƙasa. Aikinmu na lauyanci yana da ƙa'ida, haramun ne in zo in faɗi na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, amma dai alhamdulillahi rabbil alamin an samu nasarori, kuma insha Allah san barka dai zan ce Allah ya alhamdulillah. Aikace aikace da dama an yi min barazana da su wanda nake yi na wannan aiki nawa. Da yawa daga ciki An yi min wani a waya ma, wasu a fili, wasu a zo kamar za a yi maka wani abu, duka an yi. Wasu kuma a zo a kai ka ƙara gurin iyayenka ko gurin wanda kake ganin ka isa ko gurin manyan ƙasa, duka an yi. To amma sai dai abin da na gaya kaina shine, idan dai har wato shi cin hanci abin da ɗauke shi ko kuma rashawa, ba sai an ɗauki kuɗi an baka ba. A tsoratar da kai ko mutum ya zo tsaya ya ce kada ka yi abin da ka gamsu daidai ne, shi ina ganin shi da kansa ina ganin cewa wannan shi ma cin hanci. Ko kuma ka kalli kusancinka da wani ka ƙi yin abin da ya kamata ka yi, shi ma cin hanci ne. Ko kuma wani abu da ya dace ka yi ya zama cewa domin zaton wani abu zai faru ko alaƙarka da wani, shi ma cin hanci ne. Akwai wani daga cikin mutanen da muke bugawa da shi sosai, ba hanyar da biyu ba gurin ya gani ko in je ofisinsa. Da farko ya ɗauka cewa zai iya kira na in je, na ce mishi ba zan je ba. To ni zan zo gurinka. Na ce mishi ba ƙofa. To mu haɗu a guri kaza. Na ce a'a. Haka dai ai ta bibiya, ko a ɗauko kuɗi a kawo maka a ce ka yi kaza, ko a ɗauko barazana dai kala kala. Ba rigima nake da gwamnan Kano ba. Ana yawan min wannan magana a ce me yasa kullum baka faɗa alherin gwamnati sai abin da aka yi ba na daidai ba. Abin da yasa ban faɗa alherin gwamnati saboda akwai masu faɗa da kuɗin mu kuma ake biyan su. Duka gwamnatocin ƙasar nan, ba iya na Kano ba, suna da mutanen da suke biya na masu yaɗa musu labaran, masu yaɗa labaransu da farfaganda ma suna yaɗawa, kuma da kuɗin ma ke ɗauka a biya. So da haka ba buƙatar in shiga aikin mutumin da yake yin aikinsa already, ya faɗi gaskiya da ƙarya ma. Kuma abin da nake faɗa shine zan fito in faɗi alheran gwamnati sanda na ji masu yaɗa labarai sun fito sun faɗi aibin gwamnati. So ɗaya aka samu wani daga cikin masu magana da hannun da yawun gwamna ko shugaban ƙasa ya ce ga laifin gwamna, tunda akwai laifuffukan su, to ni kuma daga sannan nawa kai na alƙawarin zan fara faɗar ayyukan da suka yi na alheri. Amma tunda babu, to kowa sai ya tsaya. Ni na ɗauki gabarar in dinga fito da abubuwan da aka yi da su na ba daidai ba, su kuma na bar musu magana su ta faɗa akan abin da suka yi din da daidai. To sai dai idan soke haƙƙin za a yi, amma abin da muke cewa shine idan abu haƙƙi ne na mutum kuma a dimokuraɗiyya ake kuma ita ake yi, to ya kamata ka gaya wa mutane haƙƙinsu a yanda yake. Sai dai idan shi faɗa haƙƙin ne ko kuma doka ce take tunzura mutane, amma ba magana tunzura mutane. Kullum muna gaya jama'a daidai da ba daidai ba, kuma kullum muna yawan faɗa cewa ‘yancinka ko na albarkacin faɗar baki ko na kowane irin ‘yanci yana ƙarewa ne daga inda ‘yancin waninka ya fara. Ma'ana Bature na cewa wai "My right ends where your nose begins", ko kuma "Your right ends where my nose begins." Ma'ana ‘yancinka ya ƙare daga inda hanci na ya fara. Kana da dama kai ta maganganunka, kai ta miƙe hannunka, amma idan zaka miƙe hannunka ya taɓa hanci na, to dole ka saurara. Lallai jama'a suna da ‘yanci kuma, amma wannan ‘yancin ba sake yake ba ƙaidi ba, akwai inda yake tsayawa, akwai inda yake taƙaituwa. Kuma kullum idan muka zo muna ƙoƙarin mu ga cewa mun ga jama'a ‘yancin su da kuma inda wannan ‘yancin ya ƙare.